Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Welcome once again today, wherever you are watching me from. Good morning, afternoon, and evening. This is Hannatu's Corner live with Christmas Carol Day 10. Wonderful, wonderful. This is the Lord's doing that we have spent. This is our 10th day of carrying out the story of the birth of Jesus in hymns and reading scriptures, in praying and believing God for the needs of people. Is particularly is Hausa. Is in Hausa we are targeting our teeming millions of millions of millions of Hausa speaking people that may not understand the message of salvation, that may not understand the message of Jesus, the birth of Jesus in English language. They prefer to hear it in Hausa language. We have even other African countries that are not English speaking. They are French, but they understand Hausa. So please help me, even if you don't understand the language, do good for this broadcast and share it. Let it go viral. Let it reach to the audience it's supposed to reach. Thank you so much for adhering to my gentle and little request. Ina matuƙar godiya, ina godiya ga Ubangiji saboda wannan rana kuma da ya sake kawo mu rana ta Christmas Carol na 10, rana ta 10 na zuwa muna ƙara faɗin labarin haihuwar Yesu Almasihu cikin waƙoƙi, cikin karatu, cikin addu'o'i, cikin magana ƙarfafawa, exhortation, duka muna ta ba da wannan labari. Yau rana ta 10 kenan. Dukkan mu wa'anda Ubangiji ya ba mu alherin bin wannan broadcast, na ba da gaskiya Ubangiji yana albarkatan mu. Muna so ya kai wannan broadcast ya kai ko'ina inda mutane sun fi fahimta Hausa, sun fi gane Hausa, sun fi jin Hausa fiye da wani yare, fiye da Turanci, fiye da French. Ko'ina a faɗin Najeriya da Afirka, Afirka ta Yamma da Afirka ta ko'ina a faɗin duniya inda akwai Hausawa. Wasu garin, wasu ƙasar su Turanci ne main language, wasu ƙasar su Faransa ne, Faransanci ne, amma kuma Hausa suka fi ganewa. A tura, a yi sharing har ya kai ga ko'ina. Na gode maku. So we will start as usual with opening prayer as usual, and towards the end of this program, as usual, we'll be praying for the needs of people. If you are sick in your body, trust God that wherever you are, the God that is healing you is not me. He doesn't need, I don't know where you are, but He knows where you are. The God that will give you miracle, I, Hannatu, don't know where you are, but He knows where you are. And make sure that you write your goals every day. Let's keep presenting these goals to God. Your goal, the things you want to achieve in the year 2024, the things you are believing God, trusting God, that God, by your grace, by your mercy, not by might, not by power, help me to achieve this goal. Help me to bring those things. Let's pray together, trusting God. Not because I'm anybody, I'm just somebody that have relationship with God, and I know God hear and answer prayer. He have been hearing and answering my own prayers, and I'm also believing him for things. And he will hear as we join our faith together. He say, where two or three, if we agree on touching anything we ask in prayer, he will do it unto us. So bari mu yi addu'a. Uba na sama, Allahn alloli, Ubangijin ubanni, na baka girma da yabo da ɗaukaka. Ina maka matuƙar godiya saboda wannan dama da zarafi da ka bamu mu zo rana ta 10 na wannan Christmas Carol, mu yi hidima maka, hidima ta rera waƙoƙi na tunawa da haihuwar ka, haihuwar ka ta budurwa Na ka biyo ta cikin mahaifar budurwa da ta wurin waƙoƙi da karatun magana ka da gargaɗi da addu'o'i. Uba, bari ka bishe mu. Ruhu Mai Tsarki, ɗauki shugabancin wannan lokaci. Bari nufinka ya kasance, bari nufinka ya aiwatu, bari nufin sama ya aiwatu cikin wannan zarafi da ka bamu a cikin sunan Yesu. A cikin sunan Yesu Ubangijinmu da mai cetonmu muka yi addu'a. Hallelujah. Hallelujah. So we'll go on singing our hymns again. Today we will start with hymn number 84. That's how we will do 84, and then we can go back to 72. We'll sing about three of the hymns and then La, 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 la. I want to try to see. Hallelujah. If there is any request for Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 So our first hymn, la, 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 la. Ga labarin daren nan ƙasar can aka haifa mana ɗa, sai mu yi ta murna murna, sai mu yi ta murna murna. Aka haifa mana ɗa cikin ƙasar gabas can. Shi ne kyautar Allahnmu domin mu, jariri mai cetonmu. Lallai muna murna murna, lallai muna murna murna. A jariri mai cetonmu, kyautar Allah domin mu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We'll sing the next hymn, hymn number 83, While Shepherd Watch. While Shepherd Watch. La, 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 la. Makiyaya da daddare sun tsare garkensu, mala'ikan Allah ya zo ya haskaka su fa. Kada ku ji tsoro, ya ce, gama sun firgita, labarin murna na kawo ga dukan duniya. An haifi Almasihu yau a birnin Dauda fa, mai ceto Ubangiji ne, alamarsa kenan.
Jariri za ku iske ma da sifar mutane, a nannaɗe a tsummoki cikin sakarkari. Da gama faɗin saƙon nan, taron haske ya zo, mala'iku na rerawa suna ta yin yabo. Ɗaukaka duk ga Allahnmu, salama ga duniya, aminci ga mutane duk, yanzu da koyaushe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We'll be singing hymn number 82. Yesu Rasul mai alheri, ɗan Maryamu mai nasiha, haihuwarka ta ƙanƙanci ba mu ruhun jurewa. Ko a can sakarkarinka ka zo ceton mutanenka cikin duniya ta baƙunci. Karɓi mulkin zuciyarmu, kai mai fansar mutanenka, mai yin nasara da mutuwa. Bar mu zauna kulla yomin kurkusa da kursiyinka. Kai mai ɗaukar wahalarmu, ka san dukan tunaninmu. Bar mu sa ido gare ka don mu sami gaskiyarka. Bishe mu ya Ubangiji, kau da dukan mugun nufi, karɓi ranmu mun roƙe ka don mu aika nufinka. Hallelujah. La, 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 la. La, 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 la. Yesu Rasul mai alheri, ɗan Maryamu mai nasiha, haihuwarka ta ƙanƙanci ba mu ruhun jurewa. Ko a can sakarkarinka ka zo ceton mutanenka, cikin duniya ta baƙunci karɓi mulkin zuciyarmu. Kai mai fansar mutanenka, mai yin nasara da mutuwa, bar mu zauna kulla yomin kurkusa da kursinka. Kai mai ɗaukar wahalarmu, ka san dukan tunaninmu. Bar mu sa ido gare ka don mu sami gaskiyarka. Bishe mu, ya Ubangiji, kau da dukan muguntarmu. Karɓi ranmu mun roƙe ka don mu aika nufinka. Hallelujah. Hallelujah.
So we will read, we will sing hymn number 72, Joy to the World, and then we'll go into reading scriptures. Joy to the World. Yesu ɗan Allah yau ka zo, mu fa me za mu yi? Mala'iku na sama, ku taimake mu waƙa, yanzu da asubahi, yanzu da asubahi, alhamdu ga Allah har abada. Ya Almasihu yau ka zo, mu fa me za mu yi? Mu durƙusa gabanka, mu yi maka sujada, mu girmama sunanka, mu girmama sunanka, alhamdu ga Allah har abada. Yesu jariri mai ceto, mu ‘ya'yanka mun zo, mu ƙanƙananan yara mun kawo maka ranmu, mu sa maka albarka, mu sa maka albarka, alhamdu ga Allah har abada. Baitalami ne zuciyata, ya Yesu yau ka zo, ya Ruhu ina roƙo ka kawo shi a wurina, ya zauna har abada, ya zauna har abada, alhamdu ga Allah har abada. Hallelujah. La, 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 la. La, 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 la. Yesu ɗan Allah yau ka zo, mu fa me za mu yi? Mala'iku na sama ku taimake mu waƙa, yanzu da asubahi, yanzu da asubahi, alhamdu ga Allah har abada. Ya Almasihu yau ka zo, mu fa me za mu yi? Mu durƙusa gabanka, mu yi maka sujada, mu girmama sunanka, mu girmama sunanka, alhamdu ga Allah har abada. Yesu jariri mai ceto, mu ‘ya'yanka mun zo, mu ƙanƙananan yara mun kawo maka ranmu, mu sa maka albarka, mu sa maka albarka, alhamdu ga Allah har abada. Baitalami ne zuciyata, ya Yesu yau ka zo, ya Ruhu ina roƙo ka kawo shi a wurina, ya zauna har abada, ya zauna har abada, alhamdu ga Allah har abada. Hallelujah. Hallelujah. Today we will study, we will read from the book of Luke, chapter 2. We'll read the whole chapter and then we'll talk about this story of the birth of our Lord Jesus Christ. Za mu yi karatu daga cikin littafin Luka Sura 2 daga aya ta fari. Luka Sura 2 daga aya ta fari, za mu yi ƙoƙarin karanta duka surai daga aya ta fari. Idan kana nan tare da naka littafin, kina nan tare da naki littafin, ko waya mai littafin, a buɗe tare mu karanta tare. Hallelujah. A kwanakin nan Kaisar Augustus ya yi shela cewa a rubuta dukan mutanen da suke ƙarƙashin mulkinsa. Wannan shine ƙirga na fari da aka yi a zamanin Kiriniyas mai mulkin ƙasar Suriya. Kowa sai ya tafi garinsu a rubuta shi. Yusufu shi ma ya tashi daga birnin Nazaret a ƙasar Galili, ya tafi ƙasar Yahudiya, ya je birnin Dauda da ake kira Baitalami, domin shi daga gidan Dauda ne na cikin zuriyarsa.
Don a rubuta shi duk da Maryamu tashansa, wadda take kuma da ciki. Sa'ad da suke can kuwa, sai lokacin haihuwarta ya yi, sai ta haifi ɗanta na fari, ta rufe shi da zanen goyo, ta kuma kwantar da shi a wani kwamin dabbobi, don ba su sami ɗaki a masauki ba. Aya 8. A wannan yankin ƙasa kuwa, waɗansu makiyaya suna kwana a filin Allah suna tsaron garken tumakinsu da daddare. Sai ga wani mala'ikan Ubangiji tsaye kusa da su, ɗaukakar Ubangiji kuma ta haskaka kewaye da su, har suka tsorata gaya. Sai mala'ikan ya ce musu, "Kada ku ji tsoro, ga shi albishir na kawo muku na farin ciki mai yawa, wanda zai zama na dukkan mutane, domin yau an haifa muku mai ceto a birnin Dauda, wanda yake shi ne Almasihu Ubangiji." Me mala'ika ya ce a nan wurin kafin mu ci gaba da karatu? Yau a birnin Dauda an yi me? An haifa muku mai ceto. Ya kuma sake cewa wanda shi ne Almasihu, wato shi ma'ana Almasihu wanda aka shafe domin wannan hidima, aka shafe domin wannan aikin ceto. Wanda shi ne Almasihu, sannan kuma ya ƙara da cewa Ubangiji. An haifa muku mai ceto a ƙasar Urshalim, a ƙasar Baitalami, wanda shi ne Almasihu kuma Ubangiji. Hallelujah. Bari mu ci gaba da karatu. Ga alama da za ku gani, za ku sami jariri rufe da zanen goyo kwance a kwamin dabbobi. Ba labari sai ga taron rundunar sama tare da mala'ikan nan suna yabon Allah suna cewa, "Ɗaukaka ga Allah ta tabbata can cikin sama mafi ɗaukaka. A duniya salama ta tabbata ga mutanen da yake murna da su matuƙa." Da mala'iku suka tafi daga gare su suka koma sama, sai makiyayan suka ce wa juna, "Mu tafi Baitalami yanzu, mu ga abin nan da ya faru, wanda Ubangiji ya sanar da mu." Sai suka tafi da hanzari suka sami Maryamu da Yusufu da kuma jaririn kwance a kwamin dabbobi. Da suka gan shi, suka bayyana maganar da aka faɗa musu game da wannan ɗan yaro. Duk waɗanda suka ji kuma suka yi ta al'ajibin abin da makiyayan nan suka faɗa musu. Maryamu kuwa sai ta riƙe duk abubuwan da aka faɗa, tana biya su a zuci. Makiyayan suka koma suna ta ɗaukaka Allah, suna yabonsa saboda duk abin da suka ji suka kuma gani yadda aka gaya masu. 21. Da rana ta takwas ta kewayo da za a yi masa kaciya, aka sa masa suna Yesu, wato sunan da mala'ika ya faɗa kafin ya zauna a ciki. Da mala'ika ya zo wurin Maryamu ya gaya mata za ta yi ciki, kafin Yesu ya fara zama cikin mahaifarta, aka ce mata za a kira sunan shi Yesu, domin shi mai ceto ne, shi zai ceci jama'arsa daga zunubansu. Su waye jama'arsa? Kowane mahaluki a duniya jama'arsa ne. Kowane mutum a duniya, maza da mata, babba da yaro, jama'a Almasihu ne. Hallelujah. Da kwanakin tsarkakewarsa suka cika bisa ga shari'ar Musa, suka kawo shi Urshalima su miƙa shi ga Ubangiji, kamar dai yadda yake a rubuce a shari'ar Ubangiji cewa, duk ɗan farin da aka haifa za a ce da shi tsarkakakke na Ubangiji. Da suka yi hadaya bisa ga abin da aka faɗa a shari'ar Ubangiji cewa kurciyoyi biyu ko kuwa 'yan shila 2, ko kuwa 'yan shila 2. 25. To akwai wani mutum a Urshalima mai suna Saminu, adali, mai bautar Allah, yana kuma ɗokin ganin ta'aziyar Isra'ila. Ruhu Mai Tsarki kuwa yana tare da shi. Ruhu Mai Tsarki kuwa ya riga ya bayyana masa cewa ba zai mutu ba sai ya ga Almasihun Ubangiji. Ruhu na iza shi sai ya shigo haikali. Da iyayen suka shigo da ɗan yaron nan Yesu, Su yi masa yadda ka'idar shari'a ta ce. Sai Saminu ya rungume shi, ya yi wa Allah godiya, ya ce, "Yanzu kam, ya mamallaki, sai ka sallami bawanka lafiya bisa ga abin da ka faɗa, don na ga cetonka zahiri da ka shirya a gaban kabilai duka." Wannan ceto an shirya su a gaban wa? Kabilai duka. Wato an shirya wannan ceto domin kabilai duka. Ba domin Yahudawa kaɗai ba, ba domin Larabawa kaɗai ba, ba domin Hausawa kaɗai ba, ba domin Fulani kaɗai ba, ba domin Ibo kaɗai ba, ba domin Yarbawa kaɗai ba, domin kabilai duka. Da 'yan ƙasan Sin da Indiya, duk inda ake da kabila. Kabilu sama da 300 na Najeriya, domin kabilai duka. Hallelujah. 31 ɗin ya ce da 30, don na ga cetonka zahiri da ka shirya a gaban kabilai duka, haske mai bayyanawa al'ummai hanyarka da kuma ɗaukakar jama'arka Isra'ila. Wato Yesu haske ne mai bayyanawa al'ummai hanyar Allah. Dalilin zuwansa kenan. Duk wa'annan annabci da ake faɗa, duk wannan karatu da muke, ana bayanin dalilin da ya sa Yesu ya zo. 33, uwatarsa da ubansa kuwa suna mamakin abin da aka faɗa game da shi. Sai Saminu ya sa musu albarka, ya ce wa Maryamu uwar Yesu, "Kin ga wannan yaro, shi aka sa ya zama sanadin faɗuwar waɗansu, tashin waɗansu kuma da yawa cikin Isra'ila." Me yasa? Okay, zai kuma zama alama wadda ake kushenta. 35, domin tunanin zukata da yawa su bayyana. I, ke ma takobi zai tsaga zuciyarki. 36, akwai kuma wata annabiya mai suna Hannatu, ‘yar Fanuila na kabilar Ashiru. Ta kuwa tsufa ƙwarai, ta yi zaman aure shekara 7 bayan ɗaukarta na budurci. Da mijinta ya mutu kuma, ta yi zaman gwauranci har shekara 84, ba ta rabuwa da haikali, tana bautawa Allah dare da rana ta wurin yin addu'a da azumi. Nan take ita ma ta zo, ta yi wa Allah godiya, ta kuma yi maganar ɗan yaron nan ga dukkan masu sauraron fansar Urshalima. 39. Bayan sun ƙare komai da komai bisa ga shari'ar Ubangiji, sai suka koma ƙasar Galili, suka tafi garinsu Nazaret. Ɗan yaron kuwa ya girma, ya kawo ƙarfi, yana mai matuƙar hikima, alherin Allah kuwa yana tare da shi. 41. To iyayensa sukan je Urshalima kowace shekara a lokacin Idin Ƙetarewa. Da ya shekara 12 sai suka tafi tare da shi bisa ga al'adarsu a lokacin Idi. Da aka gama idin kuma suna cikin komawa, sai yaron, wato Yesu, ya tsaya a Urshalima ba da sanin iyayensa ba. Su kuwa suka yi ta tafiya yini guda suna zaton yana cikin ayari. Sai suka yi ta cigiyarsa cikin ‘yan uwansu da idon sani. Da ba su same shi ba, suka koma Urshalima suna ta cigiyarsa. Sai kuma a rana ta uku suka same shi a haikalin zaune a tsakiyar malamai, yana sauraron su, yana kuma yi musu tambayoyi. Duk waɗanda suka ji shi kuwa suka yi al'ajibin irin fahimtar sa da amsoshinsa. Da suka gan shi suka yi mamaki. Sai uwa tasa ta ce masa, "Ya kai ɗana, yaya ka yi mana haka? Gashi nan ni da babanka muna ta neman ka duk ranmu a ɓace." Sai ya ce musu, "Me yasa kuka yi ta nema na? Ashe ba ku sani wajibi ne in yi sha'anin Ubana ba?" Yesu ne ke ansa Maryamu da mijinta Yusuf. A nan wuri ya ce, "Ashe ba ku sani wajibi ne in yi sha'anin Ubana ba?" Wane uban yake magana? Wane uban yake magana? Bari mu kammala karatun. 50. Amma ba su fahimci maganar da ya yi musu ba, sai ya koma Nazaret tare da su, yana yi musu biyayya.
Uwa tasa kuwa na riƙe da dukan abubuwan nan a ranta. Yesu kuwa ya yi ta ƙaruwa da hikima da girma da tagomashi wurin Allah da wurin mutane. Hallelujah. Yesu kuwa yana ta ƙaruwa da tagomashi, hikima da girma da tagomashi a wurin mutane. Nan wurin a aya ta 49 ɗin nan, inda Yesu ya ce musu, "Ba ku sani wajibi ne in yi sha'anin Ubana ba?" Maryamu da mijinta Yusufu. Bayan da Yesu an haife shi, bayan sun riga sun zauna, da suka zauna a Baitalami, sai da aka yi kwana 7, bayan a rana ta 7 bisa ga shari'ar Musa sai a yi wa yaro kaciya. They circumcised him on the eighth day. And then on the another 33 days later, on the 40th day, being a male, they have to take him to the temple for dedication in Jerusalem. So Mary did not go back. Mary and Joseph, after the census, they gave birth to Jesus. They remained there until they finish all the rites for Jesus. So they took him to the temple on the 40th day. Suka kai shi a haikali a rana ta 40. And on that 40th, in that temple, some things happen. Hallelujah. Some things happen. There are two elderly people. One Simeon, the other one Anna. Simeon, that is Saminu in Hausa, Saminu. And the other one, Hannatu, that's my namesake. I got my name from her name. Now, Saminu, Simeon came out and began to prophesy. And he mentioned that this Jesus is for every tribe, every nation. 31, it said, ya shirya a gaban kabilu duka. It's not just for the nation of Israel. Ba wai kawai ɗan Isra'ila ba ne, it's for every tribe. All the over 300 tribe in Nigeria, all the Africans, all the other, was more than 2 billion tribes around the world. He came for every tribe. He came for everyone. Christians, Muslims, Hindus, atheists, traditionalists, Buddhists, whatever is your own, whatever you are following, whatever you believe, Jesus came for you. Jesus is for everybody. He wants everybody to, he wants to relate with everybody. Hallelujah. And that is why in this corner, in this Hannatu's Corner, we are inviting everybody. And we are encouraging people to share this broadcast to everybody. Especially we are, in particular in this month, reaching out to Hausa-speaking nations, as many people that may not understand the message of December, the message of the birth of Jesus, when you speak to them in English or in French or in other, except in Hausa. They may have their own tribe, they may have their own mother tongue, but they understand Hausa very well, more than English, more than French. We are reaching out to them. So Yesu ya zo domin kowa, Yesu ya zo domin Kirista, domin Musulmi, domin ɗan gargajiya, domin Hindu, domin Buddhist, domin atheist, domin kowa da kowa. He is for everybody. Ya zo domin kowa ne. Hallelujah. So in this place, mun ga cewa mala'ikan Ubangiji, the angel that came and announced that the Messiah, Jesus, Almasihun Ubangiji, he called him the Savior, he called him the Messiah, and he called him Lord. So Jesus is not just an ordinary prophet. Yes, he's a prophet, he is a man, he's a complete, complete 100% man, 100% God. He's not just a prophet, he is your maker, he is my maker. Hallelujah. The child of a goat is a goat. The child of a donkey is donkey.
The child of monkey is monkey. The child of chicken is chicken. The child of lion is lion. The child of God, whosoever is God say is his son, that person is God. That's Jesus. So it's not that Christians are making any claims. Unlike what some people I have heard over and over, some people say that the problem with Christians is that Christians are calling Jesus God. It's not Christians. Christians are only obeying the heavenly instruction. And if you are not obeying the angel, Angel Gabriel that appeared to Mary, even to Joseph in the dream, this is what he called his name. He said he will be called the Son of the Highest. He will become the Son of God. He will be called the Son of the Highest. He will be called the Son of God. Ya ce, ba wai Kiristoci ba ne suka ƙago, ba wai wata ƙagowa ba ce, domin ni na ji mutane da yawa, shekara da shekaru ina jin mutane da yawa sai a ce matsalar Kiristoci, Kiristoci suna cewa Yesu Ubangiji ne. Kiristoci suna bautawa Yesu a matsayin Allah, a matsayin Ubangiji. Laifin Kiristoci kenan. A'a, Kiristoci suna biyayya da muryar mala'iku da muryar annabawa da suka gabata kafin zuwan Yesu. Annabawa da suka yi ta annabci suka ce za a haifai. Annabi Ishaya ya ce budurwa za ta ciki, za ta haihu, za ta haifi ɗa, za a ga wannan alama. Suka yi annabci, Mika ya ce a Baitalami za a haifi wannan mai ceto. Mala'ika Jibra'il ya zo ya same ta ya ce wannan da za a haifa za a kira shi ɗan ɗan maɗaukaki, za a kira shi ɗan Allah, za a ba shi suna Yesu Almasihu, domin shine Almasihun Allah, wato mai ceto wanda Allah ya shafe domin wannan hidima musamman, hidima ta ceton ɗan Adam. Ba mu ne muka ƙago ba, ba Kiristoci ba ne suka ƙago magana suka ce ai Yesu mu bauta masa, Yesu Allah ne. A'a, da annabawa da mala'iku da suka zo, da mala'iku da suka kawo sako, biyayya kawai muke yi da abin da sama ta faɗa. Hallelujah. Abin da Kirista ke yana biyayya da abin da sama ta faɗa, abin da annabawa da mala'iku suka faɗa shine muke biyayya. Shi yasa Yesu Ubangiji ne. Shi yasa har yau har gobe baka da wani suna a duniyan nan wanda zaka ce a cikin sunan wane aljani fita, aljani ya saurare ka. Ana iya yin tsubbu, ana iya yin tsafe-tsafe, ana iya kai mutum gidan boka ko wani abu a ce ai aljanu na damun wance, aljanu na damun wane, ai wani abu a ce aljanu su rabu da mutum, ko ya daina mugun mafarki, a sha wannan magani, a sha wancan jiko, ai wancan, a yanka waccan kaza, ai wancan abun, ai wancan abun, a yi wannan, aljanu su rabu da mutum na ɗan lokaci. Domin ba wani batun aljani rabuwa da mutum in ba da sunan Yesu ba. Hallelujah. Shi ne kaɗai suna wanda aka baya. Ba za ka yau ba za ka ce sunan Allah, domin Ubangiji Allah mai runduna, Ubangiji Allah maɗaukaki, mahalicin kowa, ya ɗaukaka sunan Yesu. Ya ce a cikin sunana, Yesu ya ce a cikin sunana za ku fitar da aljanu, za ku warkar da marasa lafiya. So a duniyan nan gaba ɗaya sunan Yesu ne kawai idan ka faɗa ka ce aljani ya bar wuri a cikin sunan Yesu, da ban gaskiya haka zai kasance. Domin a duniyar ruhaniya kowa ya san matsayinsa. Hallelujah. Kowa ya san matsayinsa a duniyar ruhaniya. Mala'iku sun san matsayinsu, aljanu ma sun san matsayinsu, ba matsayinsu ɗaya da Yesu Almasihu ba. Hallelujah. So it's only the name of Jesus you can call and demon will leave. Not my name, not the name of any prophet, not the name of anybody that have ever lived. Only the name of Jesus. That is why Christians are worshiping him as God, because he is God. Christians are just obeying scriptures. And if you are listening to me and you are not yet calling Jesus your Lord, you are not obeying scripture. You are not obeying scriptures that have been thousands of years before even your great great parents were born. And the consequences of disobedience, I don't want you to experience it.
The consequences of disobedience is spending eternity with everyone that have disobeyed God. And that is not the house of God. Duk wanda bai yi biyayya da abin da Allah ya faɗa ba game da Yesu, to yana tawaye, yana wa Allah tawaye ne. Hallelujah. Yana ma Allah da kansa tawaye ne. Kuma iya waɗanda suke wa Allah tawaye suna da wurin zamansu. Ubangiji, Shaiɗan da kansa da makarrabansa da suka wa Allah tawaye, wurin gidan zamansu na har abada shine gidan wuta. Sannan duk wani kuma wanda duk inda ka ƙi biyayya da nassi, ka ƙi biyayya da abin da aka da littattafai da aka saukar, ka ƙi biyayya da magana Allah da aka saukar, kana wa Allah tawaye ne. Komai kyan halinka, ka yi wa Allah tawaye, kuma za ka ƙare wurin da masu tawaye suke. Wurin da waɗanda suka wa Allah tawaye suke shine gidan halaka ta har abada, kuma Yesu Almasihu baya so ka je wurin. Ni ma ban so kowa ya je wurin. Hallelujah. Shi yasa muke magana wannan wata na Disamba, muke bayani, we cannot forget the month of December is special month. God visited humanity. We are rejoicing in this month, and I'm calling everybody to rejoice with me that haihuwar Yesu ba za ta yi maka komai ba. Haihuwar Yesu ba za ta yi maka komai ba idan baka da Allah mai rai. Kana saurare na, kina saurare na, idan baka da Allah mai rai, haihuwar Yesu ba ta yi maka komai ba. Ko ka yi fati ne, ko kayan ka sa ne, ko ka sayo riga ka sa, ran Christmas za a fito a yi kwalliya, za a yi ciye-ciye da shaye-shaye, shaye-shayen kayan zaƙi, su minerals ne, su shinkafa ne a dafa, a yi ginsami, a yanka sa, a yi ginsami, a yanka dabbobi, a yanka kaji, a ci, a yi kwalliya, a tafi church. Idan ba ka da zaginka daidai da waɗanda suke cewa suke, hallelujah. Za ka ƙare daidai da waɗanda ke kiran Yesu annabi ne kawai. Hallelujah. Domin Yesu ya wuce annabi. Annabi ne fa, amma ya wuce annabi. Ba za ka kwatanta shi ba da sauran annaba daga haihuwarsa har mutuwarsa, har shi kaɗai ne ma cikin annaba gaba ɗaya aka ce ma shi ne zai dawo. Hallelujah. Mu yabi sunan Ubangiji. So today, this is my encouragement. Idan kana saurare na, you are listening to me, have a relationship with the living God. Don't just celebrate the season. Don't just start thinking of the ram you will slaughter, the goat you will slaughter, the cow you will slaughter, the chickens you will slaughter, the food, the different drinks, assorted drinks you want to get, the clothes you wear on Christmas Day. Don't just begin to think of that. Begin to think of relationship. Jesus wants to have personal relationship with you, not just celebrating his birth and feeling good in the flesh. Jin daɗi na cikin jiki, amma a ruhaniya ba ka tare da shi. As we pray together, as I said earlier, that we have started praying for, if you have your goals for the year 2024, all the things you are trusting God to achieve, one after the other, write them down. As you hold that list, we are going to pray. And God will hear and answer us. I have my own goals. I have my own desire. I have my own things I want. I'm looking up to God to help me achieve. I'm just releasing my faith together with joining my faith with your faith, because the scripture say where two or three gather together in his name, that if two of us shall agree on earth as touching anything we pray, we ask in prayer, he will do it unto us. Yace idan mu biyu muka taru muna roƙon wani abu, a littafin Matthew Sura 21 aya 22, duk abin da muke so mu roƙa, in mutum biyu suka tsaya kan su roƙi abu wurin Ubangiji da ban gaskiya, zai yi musu. Kai kaɗai ne a wurin, ke ke kaɗai ce a wurin, ni kuma ni ta biyu, mun isa. In muka yi addu'a kan wannan abu, Ubangiji zai ji mu kuma zai ansa. Hallelujah. The Lord will hear us and will answer us.
Then we'll pray for the needs of people. Whatever you are trusting God to, the year is still having some days to finish. Miracle can still happen. What you are trusting God to do can still happen. And we are in a kind of a wonderful situation in Nigeria presently that unless God help you, you cannot help yourself. We have found ourselves in Nigeria in a wonderful situation. I don't know the type of situation you have found yourself. Suddenly, without plans, people have become, I mean, financially speaking, things have become very, very wonderful, and unless God help. So I'll be praying along with you. That needs God, God is able. God is able. Nigeria cannot be able to take care of your need, but God can take care of your need. Hallelujah. It's God that have been taking care of you all this while. Nigeria, mun samu kanmu cikin wani hali a wannan ƙasar wanda kuma ya zama mana wani hali sai a hankali. Ina zaɓen kalmomi na, ban so in faɗi kalma mara kyau. Wani hali da 'yan Najeriya suka samu kanmu a ciki, ba shiri, ba zato, ba tsammani, kwatsam muka faɗa ciki. Mutane yau wasu sun faka motoci, wasu a ƙasa ake yawo, domin na hawa keken ma, na hawa mashin ko keke napep ɗin sai a hankali. So mutane na cikin wani yanayi, amma wannan yanayi komai tsananin shi, akwai Ubangiji mai jin addu'a, akwai Allah na sama. Yesun nan da muke magana yana nan da rai kuma yana jin addu'a. Za mu yi addu'a domin wannan, sannan kuma mu yi addu'a domin wa'anda ke so su karɓi Yesu Almasihu a matsayin Ubangijinsu da mai cetonsu. Daga nan mu rufe da waƙa as usual, as how we are used to. So please, if you are together with your list, I say get a paper, get book, write it down, write the list of things you desire to achieve. If you are together with your list, please, I want you to hold that list by faith. Let's pray that this plan, human beings plan, and it's God that make it to happen. It's God that executes it. Mutane za su yi nasu shirin, sai Ubangiji ya yarda sannan abu zai faru. Duk abin da ka rubuta, idan bisa ga nufin Ubangiji ne, shi kaɗai zai ba da ikon aiwatarwa. Shi yasa za mu yi addu'a. So let us pray. Father, in the name of Jesus, I lift up before you all these needs that my brethren have lifted up before you. Wherever he or she is looking up to you, that come the year 2024, these are the list of things that he or she is trusting you to accomplish. Lord, breathe on it. Holy Spirit, breathe on this request and make it possible. It's very achievable. With you, all things are possible. Duk abin da suka rubuta, wa'anda ke riƙe da abin da suke sa zuciya, Ubangiji ka yi masu, ka taimake su su cimmawa a shekara mai zuwa, shekara ta 2024. Ubangiji, yayin da suke riƙe wannan takarda suna miƙawa, ina da haɗa bangaskiya ta da bangaskiyarsu. Ubangiji, bari Ruhunka mai tsarki ya sauko bisa kan wa'annan roƙe-roƙe. Ubangiji, bisa ga nufinka, bari ka aiwatar da su a cikin sunan Yesu. Bari ka aiwatar da su a cikin sunan Yesu. Bari Ubangiji, yayin da ka mu da rai da lafiya a ƙarshen shekara ta 2024, za mu duba mu ga cewa Ubangiji ka yi mana alheri, ka yi mana aminci, da abubuwan nan da muka roƙa, Ubangiji, sun wanzu kamar yadda kai mana alkawari a cikin sunan Yesu. In Jesus' precious name we have prayed. So now we have prayed for our goals. We are going to pray for needs. Wherever you are watching this broadcast, if you are sick in any part of your body, please, I want you to lay your hands on that area, that part of your body that is paining you right now. Whether you are in the hospital bed, you are in your room, you are anywhere, you are wherever you are watching this broadcast, or wherever this broadcast, maybe you are not watching, maybe it's you come across it, you watch it later. The power of God is always present.
I don't know where you are. You release your faith that God will do it in the name of Jesus. Lay your hands on your head. If it's all over your body, then lay your hands, your two hands on your head as I pray. If it is any part of your body, your shoulder, your stomach, whatever, lay hands on that place. And as I pray, the power of God will reach you. Just like the power of God reached Mary, the Holy Spirit came on Mary, and the power of the Most High enveloped her and empower her to conceive as a virgin and give birth. The power of the Holy Spirit is the same yesterday, today, and forever. Do not change. It will come upon you. Uba, ina miƙa maka wa'annan. Iya wa'anda suka ɗora hannu bisa kan kawunansu, Ubangiji, saboda rashin lafiya, wa'anda duka jikin ma ke musu ciwo, ciwon kai ne, ciwon jiki duka ne, ciwon ciki ne, ciwon baya ne, kowane irin ciwo. Ubangiji, ka ce a cikin sunan Yesu kowace gwiwa za ta risina. Bari kowane ciwo da ke saurare na a cikin sunan Yesu ka risina, ka bar jikin nan yanzu a cikin sunan Yesu. Kowace na ikon Ruhu Mai Tsarki ka sako bisa kan wa'annan, ka warkar da su daga bisa kansu har sawun kafafunsu. Duk abin da bai daidai ba cikin jikinsu, Ubangiji, ka juya ka mai da shi daidai a cikin sunan Yesu. Bari ikonka na warkaswa ya sako bisa kansu ya warkar da su. Ko ma wane irin suna ake kiran ciwon nan, Ubangiji, a cikin sunanka na kawo ƙarshen shi a cikin sunan Yesu, a rayuwarsa a cikin sunan Yesu, a cikin sunan Yesu Ubangiji da mai ceto na, na yi addu'a. Everyone under the sound of my voice that is sick in any way, whether all over the body, in any part of the body, I come against that sickness. I take authority over that sickness. I rebuke that sickness. I command you to leave the body of people of God in the name of Jesus. Holy Spirit, I release you upon them. Come upon them mightily and envelop them and destroy every sickness, every disease, every infirmity in the name of my Lord Jesus Christ. Father, as many that are heavy-hearted, as many because of, especially here in Nigeria and around the world, wherever, Father, in Europe, in America, wherever somebody is coming across this video and is heavy-hearted, Father, with burdens in the life, depression, anxiety, worry, Father, let your peace reign. Father, meet that need. That situation, let it be subdued in your name, in the name of Jesus. I subdue every form of situation that is causing worry and anxiety in the life of everyone listening to me now, in the name of my Lord Jesus Christ. In the name of my Lord Jesus Christ. Ubangiji, duk wani wata damuwa da ke hana mutum bacci, Ubangiji, Uba, salamaka ta kasance a cikin sunan Yesu. Salamaka ta sako bisa rayuwarsa a cikin sunan Yesu. A cikin sunan Yesu Ubangiji na mai ceto muka yi addu'a. Now, you must have followed me to pray all this prayer, and probably you have even received your miracle. Wherever it's paining you, you can check and discover that the pain is no more. But you don't even have relationship with Christ. You have not accepted Jesus as your Lord and personal Savior. This is your time. Kana saurare na, mun yi addu'a. Kila kaga cewa salama ta sauko maka, inda ke maka ciwo ya tsaya. Ubangiji ya ji addu'ar mu. Amma ba ka da zumunci da shi. Wannan lokaci ne domin ka, domin ki. Domin ba kawai Ubangiji yana so ya baka al'ajibi na warkaswa, al'ajibi na biyan buƙata, a'a, rayuwarka yake so, saboda rayuwarka ta yi kyau a wannan duniya, bayan kuma ka bar wannan duniya kana da bege, ka san inda za ka. Duniyan nan ba za ka yi zama a duniyan nan irin ka ce, "Allah ya sa mu dace, aljanna ta mai rabo ce." A'a, aljanna ta wanda ya yi abin da Allah ya ce ya yi ne, ba ta mai rabo ba ce. Kada ka bar kanka ka mutu cikin cewa aljanna ta mai rabo ce, Allah ya sa mu dace. Bayan ka mutu ba dawowa wannan duniya. In ka je ka iske baka dace ba, ba yadda za a yi ka dawo ka canza hanyarka. Maimakon kai ta bin hanyar da ake ce maka Allah ya sa ka dace, aljanna ta mai rabo ce, me zai hana ka zo ka bi wanda ya ce maka, "Ni ne hanya, ni ne rai, ni ne gaskiya, ba mai zuwa wurin Uban, ba mai zuwa wurin Allah sai ta wurina"? Ya baka tabbas, ya baka tabbacin cewa in ka bi ta wurin shi, lallai lallai, maza da mata, babba da yaro, ba zaɓi, duk wanda ya bi ta wurin Yesu Zai samu rai na har abada. Ba zai zama yana rayuwar nan a duniya yana cewa Allah ya sa mu dace ba. Ya riga ya dace ne gaba ɗaya. Za mu yi addu'a. Idan za ka ce, "Yesu, ina so ni ma ceton nan in samu, ina so ka rubuta sunana cikin littafin rai, ina so ni ma in zama ina da tabbas na zuwa bayan na bar wannan duniya, ina da bege, ina da tabbas, Ubangiji ka karɓi rayuwata." Bari mu yi addu'a. Idan na faɗa, sai ka maimaita abin da na faɗa. Ya Ubangiji Yesu, na yi imani, na ba da gaskiya. Kai ne mai ceto, kai ne hanya, kai ne gaskiya, kai ne rai. Ba mai ganin Allah sai ta wurinka. Na gayyace ka yau, ka shigo cikin zuciyata, ka zama Ubangijina da mai cetona, ka rubuta sunana a littafinka na rai, ka cika ni da Ruhunka mai tsarki. Daga yau ni naka ne har abada. Idan ka yi wannan addu'a, kin yi wannan addu'a, ka samu ceto. Yanzu zan yi addu'a domin ka. If you have prayed this prayer, you have invited Jesus to come into your heart, and you have repented of your sin, I will pray for you now. God will forgive you, and your name will be written in the book of life. You can send me testimony. You can look for any good church anywhere to start attending. Lord Jesus, I commit all these ones that have given their lives to you. Lord, accept them. Write their names in the book of life. Lead them, fill them with your Holy Spirit. Lead them, Father, to the right church, right fellowship, right church where they can begin to fellowship with other believers in the name of Jesus. Uba, ina miƙa maka duka wa'annan da suka ba da ransu gare ka. Ubangiji, ka karɓe su, ka rubuta sunansu cikin littafin rai, ka bishe su, ka cika su da Ruhunka mai tsarki, ka bi da su ikkilisiya mai kyau inda za su samu koyarwar magana ka su yi girma cikin Ubangiji. A cikin sunan Ubangiji mai Yesu da mai cetonmu muka yi addu'a. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the name of the Lord. Wonderful day, day 10 of our Christmas carol. As we are rounding up, we'll go back to our hymn again and sing and then round up and then look forward to another wonderful time tomorrow as God will make a way for us where there seems to be no way. Hallelujah. God will make a way for us where there seems to be no way. Tomorrow we'll continue. But today, let's sing this song, hymn number 76, Hausa hymn. La, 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 la. La, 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 la. Tashi mu gaida Ubangijinmu, yau aka haife shi da safen nan, mai ceton duniya Ubangiji ne, ya zo ya ɗauki siffar ɗan Adam. Tashi mu ji waƙar mala'iku, ƙaunar Ubangiji ne zancensu. Yabo ga Allahnmu maɗaukaki, in ji su tauraron rundunar sama, an kawo muku yau da daren nan bisharar murna zuwa duniya duk. A birnin Dauda aka haife shi, mai ceto shi ne Almasihunku. Da jin labari makiyayan nan, sai suka tashi za su wurinsa. A Baitalami ga jaririn nan, a kwance dai cikin sakarkari. Sun tashi kwa sun ba da shaidarsu. Manzannin Da halin ladabi mu ji labarin haihuwansa ta ƙanƙanci, tuna da haihuwarsa da gicciye, bi sawun Yesu muna hawaye. Wannan jariri shine ɗan Allah, ya kau da dukan hakkin zunubi. Cetattu fa ta wurin ƙaunarsa, a gaban Kristi za mu rusuna, za mu ga iyakar darajarsa, za ya bayyana mana ikonsa. An haife shi ta wurin budurwa. Gare shi za mu yi godiya tutur. Hallelujah. Hallelujah. We will call it a day. And I want you to help. One request I have is that you help share this video. Whether you are watching it from YouTube or from Facebook or Telegram or any internet, any site, I want you to help me share it, help me like it, especially my YouTube channel, Hannatu's Corner. Go there, like it, share it, subscribe. Facebook, share it, like it, make comments. Let the message go round. Let the message this season, God wants this message to go round. Hallelujah. Just help send this message around. A yi taimako duk inda kake ganin wannan broadcast, ko ta Facebook ne, ko ta YouTube, ko ta Telegram ne, ko ta wani Instagram ne, ina so a taimaka a baza. Hallelujah. A baza wannan, a baza, a yi liking, a yi sharing, a yi subscribing, a yi comment domin saƙon nan ya tafi, saƙon nan ya bazu. Ba ni da ikon zuwa in baza saƙon nan, amma akwai yadda mutane ke taimakawa, su Facebook, su YouTube, su dinga bazawa. Idan suka ga bidiyo ne wanda mutane ke so su sharing, za su dinga bazawa domin ya kai ko ina. Ubangiji yana so saƙon nan ya kai ko ina. Dukkan ku masu saurare na, ina so ku yi taimako. Naku contribution ɗin kenan, kuma kun shiga cikin masu watsa wannan labari mai daɗi. Once you share it, you too, you have become part of it. You too, you have become part of sharing the good news, sharing the good news of love, salvation, kindness, and the mercy of God. You have become part of it. Thank you so much for your time. Until we come your way again, I remain your sister, Hannatu. Ni ce taku Hannatu, sai kuma mun sake dawowa da wani sako. Idan Allah ya kai mu ya ba mu rai da lafiya, za mu sake dawowa da next episode, the 11 na this Christmas carol. Sai mun haɗu. Mun gode. Thank you so much.